Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tura Ta Kai Bango, kashi na 13, wato kashi na ƙarshe. Larai da Inna sun gaji da zagin Maryam duk a banza, domin Maryam ta ci dubu sai ceto. Yanzu kam Jawad ya firgice ya lalace, har aski sai Maryam ta gama zagin shi akan ya je ya yi aski. Ya tsaya kamar mahaukaci, da an shigo gidan kamar sai mutane su riƙa tunanin mahaukaci ta ajiye a gidan. Kamar dai ita ce mijin, aikin na kan kurna ya ci sosai, domin ga Jawad ya zama raƙumi da akala, sai yanda gimbiya Maryam ta yi da shi. Kuɗin makarantar su Malika ya ƙare, sai Jawad ɗin ya ɗauki kuɗin da Maryam ta ajiye a ɗaki ya je ya biya kuɗin, to fa shi kenan abin nema ya samu. Ta saka shi a gaba tana zagi kamar yaron da ta haifa, don ko su Malika ba za ta musu hakan ba. Jawad, ba magana nake ma ba? Gani na ai ba barin yara za a yi su zauna a haka ba. To idan kai ubansu ba za ka biya kuɗin karatunsu ba, to uban waye zai biya musu shi? Ni fa, tas kake ji, Maryam ta wanke Jawad da mari. Dafe kuncin shi yayi, ba ta yi wani tunani ba ta ƙara ɗauke shi da mari, ji kake tas. Nuna shi ta yi da yatsa ta ce kar ka kuskura na ƙara magana kai ma kuma ka riƙa yi, saboda ni ɗin ba sa'ar ka bace. Shiru yayi bai ce komai ba, sai ran shi da ke yi mai zafi. Maryam ta ce bara fa ka ji Jawad, na gaji da ciyar da kai gardi da kai, sannan kuma na ciyar da wancan tsohuwar ba zan iya ba, don ba baiwa nake ba, wannan masifa da mi ta yi kama. Ƙofa ta yi kafin ta ɗauki jakarta tana ficewa a gidan. Cewa ta yi Zainab ta ɓata coach ɗin jikinta da kashi, ka cire mata ka wanke, ni na tafi. Faɗar ke da wuya ta juya ta fice a gidan. Jawad kuwa zubewa ya yi a kan sofa ya fashe da kuka tamkar wani ƙaramin yaro. Kuka yake sosai babu mai bada haƙuri. Ji yake duniya ta yi mishi zafi, ya rasa wajen da zai saka kanshi ya ji daɗi. Shi kam ya riga da ya san abin da Maryam take yi ba daidai ba ne, kuma ba zai iya faɗa mata ba. Duk abin da take sai dai kawai ya zuba mata nan mujiya. Ko ɗazu da ta wanka mai mari, tabbas ya ji yana son ya rama, amma kamar an riƙe mai hannu, ya gaza ko da haɗiye miyau, bare kuma ya kai ga rama marin shi. Ƙara fashewa ya yi da kuka, zuciyar shi na wani irin bugawa kamar za ta bar ƙirjin shi. Hankalin shi ya karkata zuwa mami, ko a ina take, mai take yi Allah ne kaɗai ya sani. Ya tuna lokuta da yawa zai tarar da ita tana kuka ita ɗaya a ɗaki, babu mai bata haƙuri. Amma a lokacin bai taɓa jin tausayin mamin ba, bare kuma ya bata haƙuri, tunda ya riga ya san shi ya yi mata laifi. Tausayi, so, kewa da ƙaunar uwar gidan shi ya zo lokaci ɗaya ya haɗe mishi. Ƙara rushewa ya yi da kuka a wannan lokacin, nadama ce mai tsanani ta rufe shi. Tunawa da ya yi a duk lokacin da zai shiga damuwa, mami na gefen shi tana ƙoƙarin saka shi farin ciki domin ya mance da abun da ke damun shi. Cikin dare take tashi don ta yi nafila, ba don komai ba, sai don ta yi wa mijinta addu'a Allah ya kare shi, Allah ƙara masa arziki da buɗe. Sai da ya gama kukan shi wanda ya zama kamar aikin banza, idon shi sun kumbura sun yi ja sosai. Tashi yayi ya fice a gidan domin yana buƙatar shan iska, ya manta da wata Zainab da zai sauya wa couch. Tafiya mai nisa yayi ba tare da ya san yayi ba, sai dare ya dawo gidan, yana shiga ko sallama bai ƙarasa ba. Maryam ta tarbe shi da faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, zagi kam uwa da uba babu wanda bai sha ba. Washe gari tun safe ta ɗaura daga wajen da ta tsaya. Jawad yana barci ta tashe shi. Kai banza matsiyaci da talauci ya maka katutu, tashi ka tafi bakin layi ka siyo mini ƙosai, don yau shi nake da buƙata. Tashi yayi ya saka riga, ₦200 ta bashi ya fice a gidan. Bayan ya siyo ƙosai ya kawo, buɗe ledar ke da wuya ta ce kutumar u Jawad, don ka raina mini wayo a gidan uban waye ka siyo ƙosai? Shiru ya mata yana ci gaba da jin maganarta. Ba wajen Maryam mai ƙosai ka saba siyo mini ba? Shine yau kutumarka ta motsa sai ka je inda ka ga dama ka siyo mini ko? Cewar Maryam ɗin. A'a, cewa aka yi Maryam jiya aka ɗaura aurenta, kuma mijinta ya mallaka mata kamfani, yanzu ƙosai sai take away za ta riƙa sayarwa. Kai, uban waye ya tambaye ka duk wannan batun? Tashi don Allah ka bani waje, kuma ban da rabonka a cikin wannan ƙosai. Bawan Allah tashi yayi ya bar wajen, ƙwalla tab idanun shi. Kukan shi dai ya ci gaba da yi, har kiran sallar azahar yana shirin tafiya masallaci. Maryam ta ce za a tafi yawon gantali ko? Ai inda Allah ya rufa asiri, namiji baya cikin shege, amma wannan yaron karuwancinka Jawad, Wata rana sai an kawo mini ɗan shege idan na yi wasa. Da sauri ya juya ya bar gidan yana tuna lokacin da ya ce wa mami tana yawon karuwanci, da kuma lokacin da ya ce cikin twins ba nashi ba ne, ta nemi ubansu. Yana sallah yana kuka kamar ƙaramin yaro. Ɓangaren su mami kuwa, Mujahid, na rantse da Allah zan ma rashin mutunci idan baka dawo ka amshi aikinka ba. Anti mami, don Allah ki yi haƙuri zan zo, amma wallahi ki je ki ga Abbi, yana da abin da zai faɗa miki. Allah auta baka son gaskiya ne, kai ne fa ka karanci business ba ni ba, amma don Allah ka bar ni a nan, Allah aiki ya yi min yawa fa. Zan zo next week insha Allah, cewar auta. Ɗan shiru ne kafin na ce ni ma Madrid zan tafi wani atlaya, next week zan dawo. Wayar na kashe, ban jira ya mini sallama ba, domin kun san kowaye Mujahid da bala'in ɗaukar hankalin shi. Ummi ce ta shigo falon ta ce, waye ya zo jiya? Shiru ne domin bana son ta saka baki cikin maganar. Mami, magana fa nake. Ta fa ƙare mini, idan ba faɗa wa Ummi na ba yau ko ruwa ba zan sha ba. Na ce Ummi, sunan shi Aliyu, kuma matar shi ta rasu. Yana da yara biyu, mace da namiji, macen ita ce babba, shekara 13 gare ta, sai ƙaramin shekarar shi 7, kuma lauya ne. Tun yaushe kuka haɗu? Cewar Ummi. Bayan na gama idda kafin na koma makaranta, auta ne ma ya bashi nambar don na ce ba zan bayar ba. Yana da aure? A'a Ummi. Idan kin yaba da shi ki bashi dama Aisha ku fahimci juna, domin darajar ki gidan aure kuma ni ma zan fi farin ciki. Ba za mu matsa miki ba akan ki yi aure, amma shawara ce. Ummi, ni ina gudun a zo yaran Aliyu ba su amshe ni a matsayin uwa ba. Mami, da kin zama uwa ta gari, yaran dole su karɓe ki a matsayinki na uwa. Kuma ma ai ɗa na kowa ne, baka san mai ma amfani ba sai Allah. To Ummi, na gode, Allah saka da alkhairi. A cikin satin muka fara fahimtar juna da Aliyu sosai, na ji ya kwanta mini a rai. Haka na shirya na tafi Madrid da alkawarin idan na dawo zai kawo yaran shi su yi mini weekend don mu saba kafin auren. Kuma mun yi waya da anti Jarida take sanar mini Suhail bashi da lafiya. Kullum sai ya mata kuka, wai shi daddy yake so. Ita ma na mata alkawarin da na dawo zan je na kai shi ya ga uban shi. Don bala'i yaro kamar uban ya wani damu da shi, amma ya dami mutane da shi daddy shi daddy. Yau na dawo daga Madrid, sosai nake jin jikina a gajiye. Kamar yadda Aliyu ya yi alkawari yau zai kawo mini yaran. Bayan sun iso na fita ƙofar gidan don zuwa mu dawo tare. Bayan mun gaisa yake sanar mini zai yi tafiya, yaran su zauna tare da ni har ya dawo. Ban yi musu ba na ja yaran muka shiga gida. Babban na cewa ba za ki faɗa wa momi sunanki ba? Ta ce da ni Safa ne sunan, tashi kuma Marwan. Hira muka yi sosai har dare ya yi, na kai su ɗaki na yi musu addu'a na rufe ƙofar. A falon Ummi na tarar da ita, sosai muka sha hira kafin na je na kwanta. Duk da gobe weekend ne babu aiki, kuma gobe zan tafi gidan anti Jadida don na kai Suhail wajen uban shi. Na gaji da kiran wayar anti da yaya Sadiq. Tare za mu tafi da Oga Mujahid ɗan duniya, ya gama yawon ya dawo gida. Washe gari tun safe na shirya yaran tsaf, auta ne ya yi driving ɗinmu har muka iso. Tun daga bakin gate suke ta ihu ga momi ga momi. Salma da gudu ta zo ta rungume ni, ta ce Allah anti na yi fushi, kika tafi kika bar mu ko? Sorry daughter, zan dawo ai. Gidan muka ƙarasa, a falon muka tarar da anti da Kairat. Suhail ya ɗaura kanshi akan cinyar Kairat ɗin. Na ce mai zan gani haka ni mami? To uwar masifa kin zo ai shi kenan. Cikin falon na isa domin yaran tuni sun tafi wasa tare da Salma. Kairat, babu tarba babu anti ina wuni? Idan Suhail yana barci ba a magana don kar ya tashi. Eh, kuna sha'ani a wajen nan. Ban shirya ba sai ji ne an rungume ni. Ya ce oyoyo momi. A lokacin Kairat ita ma ta zo ta yi mini oyoyo. Na ce tun da oga ya tashi ai dole ne a zo a gaida ni ko? Da yamma na ce Suhail ya shirya zan kai shi wajen abban shi. Mota na ɗauka ɗaya daga cikin ta gidan, don auta ya kwashi yaran sun fice a gidan. Shi ma Suhail don zan kai shi wajen Jawad ne ya hana ya bi su. Tuƙi nake muna hira domin na yi missing ɗin yaron sosai har muka iso ƙofar gidan. Parking na yi kafin na yi knocking domin na san gidan sosai a lokacin, ni ce na bada design ɗin gidan. Mai gadi ne ya fito bayan mun gaisa ya ce Maryam za a yi ma magana? A'a, yi mini magana da Jawad. Shiru ya yi kafin ya nufi cikin gidan, can sai gashi ya fito ya ce yana zuwa. Ba a ɗauki wani lokaci ba sai gashi ya fito, tun daga nesa nake ƙara mishi kallo har ya iso kusa da mu. Ya yi baƙi yara mai kamar ba shi ba, rigar jikin shi kaɗai ta isa ta isar da saƙo ga mai hankali. Daga ganin shi a haka na san yana cikin damuwa.
Tausayin shi ya kama ni sosai, na ji wani son shi ya taso mini lokaci ɗaya. Saurin manta duk wani tunani na yi, na ɗauki alamar babu yabo babu fallasa har ya iso. Ya ce, "An ce kina nema na." Ɗago da kai na yi na kalle shi, ido biyu muka yi da juna. Wata iriyar zabura ya yi kafin gumi ya haɗo mishi. Ƙwalla ce tab idon shi, muryar shi tana rawa ya ce, "Mami, don Allah Jawad ka yi mini uzuri, don ba wani abu ya kawo ni wajenka ba, sai Suhail da ke son ganinka." Na dakatar da shi ta hanyar faɗa mishi haka. "Suhail, fito ku tafi da Daddy." Fitowa ya a motar ya je ya rungume Jawad ya ce, "Daddy, na yi missing ɗinka." Dariya ya wadda ta fi kuka ciwo, ya ce, "Ni ma na yi missing ɗinku, my boy." Daidai lokacin da ya yi maganar ya ɗago ya kalle ni, ni kuwa sai ne kamar ban gani ba. Na ce, "Suhail, ka zauna kurun ban da rashin ji kaji, ka gaida Anti Maryam." "Mommy, yaushe za ki zo?" "Ba zan zo ba, amma idan kana son ganin mu ka faɗa wa Daddy zai kai ka." "To Mommy, kai karatu sosai, zan baka gift kaji?" Daga haka na juya zan bar wajen. Jawad ya ce, "Mami, don Allah ki haƙuri da abin da ya faru, ba yin kaina ba ne." "Jawad, ina so ka ajiye ba da haƙurinka, zai yi maka amfani a wani wajen, ba nan ba." Daga haka na juya na shige mota na bar wajen. Washe gari tun safe muka ɗauki hanya don da yamma Aliyu zai zo neman yaran shi. Sosai muka sha hira da Anti Jadida da daren. Su kuwa yaran sun yi wasa kamar babu gobe. Da yamma kuwa Aliyu ya zo neman su Marwan, har da kuka shi ba zai je ba. Saffa ma don kar ya yi mata dariya ne, shi yasa ba ta yi kukan ba. "Aisha, na gode sosai, farin cikin da na gani akan fuskar su Marwan ya tabbatar mini da ke ɗin uwa ta gari ce." Ɗan murmushi na yi ban ce komai ba, ya ce, "Ni bani da kowa a duniya, su da suke da dangin mahaifiya tun aurenmu da mahaifiyarsu, danginta suka fitar da ita daga cikinsu, kan ta ce za ta aure ni, bayan kuma ni kaina ban san waye ni ba." Tausayin shi ya kama ni, haka dai muka yi sallama ya tafi da yaran. Jawad kuwa a nashi ɓangaren, kama hannun Suhail ya yi suka shiga gida, yana jin kanshi na yi mishi bala'in ciwo. Maryam zaune a falo, daga shigowarsu ta ce, "Uban me wannan yaro ya zo yi? Ai sanin kanki ne yaron ya fi ki iko da gidan uban shi." Daga faɗar haka ya fice zuwa ɗakin shi. Zubewa ta yi a wajen ta fashe da kuka, shi kenan mami ta zo mata gida. Mayafinta ta figa ta fita da gudu sai dajin na kan Kurna. Gudu take sosai, bata damu da zuwa neman Hauwa ba. Hankalinta ya tashi ta rasa yadda za ta yi. Cikin haka ta iso ƙofar fadar na kan Kurna. Tun daga bakin ƙofar bukkar ya ce, "Kar ki kuskura ki sa ƙafar nan taki a cikin bukkar nan." Durƙushewa ta yi akan gwiwa ta fashe da wani mahaukacin kuka. Ta ce, "Na kan Kurna, ka taimaka mini, aikin ya ɓare." Ta kuma fashewa da kuka. "Dama ban faɗa muku duk ran da ya yi ido huɗu da ita komai ya lalace ba?" Cewar na kan Kurna cikin tsawa. Saurin gyaɗa kai ta yi alamar amsa take ba na kan Kurna. "To kika yi sake, yanzu sai ki tashi ki ɓace mini daga wajen." "Amman boka, babu abin da za a iya yi mini yanzu?" "Akwai mana," ya faɗa kafin ya wangale baki ya fashe da dariya. Da sauri Maryam cikin murna ta ce, "To na kan Kurna, mai kuma za a jira? Ki je gida, Jawad zai sake ki." Daga haka ya ɓace daga cikin bukkar. Tashi Maryam ta yi da gudu tana kuka ta nufi gida. A falo ta tarar da Jawad ya yi wanka har da aski kamar ba shi ne ta maida mahaukacin gaske ba. Bai mata magana ba sai ci gaba da ya yi da hira da Suhail da Malika. Ɗaki ta nufa kafin ta fito ta yi hanyar kicin. Neman abin da za ta ci take amma sto ɗin a rufe. Ko ba ta da wayo ba za ta tambayi mai girma Jawad ba. Washe gari bayan ya dawo daga sallar asuba ya shiga ɗakin Maryam ɗin a kwance ya iske ta. Tashin ta yi daga barci kafin ya ce, "Ki faɗa mini akan wanne dalili kika yi mini wulaƙanci?" Fashewa ta yi da kuka. Ta ce, "Tun ranar da na ɗaura idona a kanka Jawad, na ji ka kwanta mini a raina, na riƙa neman duk hanyar da za ta kai ni gare ka ban samu ba, har na cire rai. A lokacin da na fahimci kana da aure, sai na dangana, domin ba na son zama da kishiya a rayuwata. Cikin haka na haɗu da Anti Larai, wata rana ta je wajen yayarmu, a lokacin ne take cewa mata take nema ma, domin tana son ta kori matarka daga gidan. Na ce ta bari na yi tunani kafin. Amma bayan ta bani hotonka, kawai sai na gane tsuntsu ne ya faɗo daga sama gasasshe. Ban yi wata wata ba wajen amsar tayinta. A lokacin da innarku ta sa ka kaje wajena, tun daga lokacin ka fara yi mini wulaƙanci, sai na kira wayarka ka yi banza da ita, ba wai don baka ganta ba, a'a, kawai tsabar wulaƙanci ne.
Shiru ta yi, shi ma Jawad bai yi magana ba, sai kallonta, domin shi waɗannan abubuwan duk bai ma san yayi ba. Ta ci gaba da cewa, tun wannan lokacin na yi niyyar sai na rama duk wulaƙancin da ka yi mini. Bayan auren, sosai muka so korar mami daga gidan, amma Allah bai ba mu iko ba. Tun a lokacin na yi ta ƙoƙarin juya ka don ka zama mijinta ce, amma kasancewar mami a tsaye take a kanka, kullum cikin yi maka addu'o'i take, hakan ba ta faru ba. Bayan Anti Larai ta yi mata sharri akan tana bin maza, to da yake daman kana kulle da ita akan ba ta son haihuwa da kai, wanda har ka iske filulle a ɗakin mami har da shaidar tana ɗauke da implant a cikin mahaifa, wanda sai ta yi shekara 10 ba ta haihu ba. To da yake kai mutum ne mai son haihuwa, ranka ya ɓaci ka tsane ta, ka riƙa yi mata wulaƙanci son ranka. Duk ka manta alkhairin da ta yi maka a rayuwa. Ni kuma ganin haka ya sa na ji tsoron wata rana ni ce za ka yi ma haka. Shi ya sa da mami ta bar gidan bayan ka sake ta na samu damar yi maka asiri. Ta fashe da kuka, ta ce dama na kan kurna ya gaya mini, duk ranar da kuka sake haɗuwa aikin zai karye, kuma hakan ne ya faru. Amma don Allah Jawad ka yi haƙuri, ba zan sake ba, wannan ma sharrin shaiɗan ne. Shiru ya yi, Maryam kan fashewa ta sake yi da kuka. Jawad ya ce, Maryam, na yafe miki, don kar nauyi yayi yawa a kanki, Allah zai hukunta ki akan laifin shirka. Sannan kuma haƙƙin mami ma ba zai bar ki ba, amma ni kar ki damu, na yafe miki. Tsai da kukan ta yi don tabbatar da abin da kunnenta ya jiye mata. Sai kuma ya ce, amma gaskiya ba zan ci gaba da zama da ke ba, ki je na sake ki saki ɗaya, biyu, uku, sannan ki bar mini yaran don kar ki ɓata musu tarbiyya. Yana kaiwa nan ya fice a ɗakin, ta fashe da kuka ta fara haɗa kayanta. Kwashe yaran ta yi ta rubuta mishi note akan ba za ta bar yaran ba, kuma ga keys ɗin motar shi da na gidan shi. Daga haka ta fita ta bar gidan. Bayan sati 2 da faruwar lamarin, mota ta shiga don zuwa Sokoto da yaran suka yi haɗari a hanya, inda Malika da Zainab suka riga mu gidan gaskiya. Ganin gawar yaran a gabanta ya saka ta fasa ihu ta fashe da kuka, shikenan ta faru ta ƙare. Cikin jeji ta shiga da gudu, tun daga wannan rana Maryam ta zama mahaukaciya, wannan shine ƙarshen Maryam ɗin. Jawad kuwa bayan gane gaskiya haka ya nufi gidansu, inda ya tarar da Anti Larai mijinta ya sake ta. Duk jikinta jini ne, don kishiyoyi ne suka yi mata dukan tsiya. Bai ji wani tausayinta ba, ita ɗin ma haka ta faɗa mishi gaskiya akan ita ce ta yi wa mami sharri. Ko result ɗin filule ɗin na wata ƙawarsu ce wadda suka saka wani likita ya cire sunan wancan ɗin, ya saka na mami. Kuma ta yi haka ne don ganin ta raba auren, domin ita ba son mami take ba. Bayan ganin wannan bai sa ka sake ta ba, na kuma yi mata sharrin tana bin maza, shi ma don na raba ku, amma hakan bai faru ba. Haka Larai ta faɗa wa Jawad kafin ta rushe da kuka. Ta ce, don Allah Jawad ka yafe mini, domin tun yanzu na fara ganin abin da na shuka, gashi mijina ya sake ni. Ni na yafe miki, sai ki nemi mami ta yafe miki, amma kin ji kunya a iya zamanmu da mami kullum cikin girmama ku take, da ba ku daraja, kamar yadda take ba Jadida da sauran wanda suka girme ta. Bayan wata ɗaya, mami zaune a ofis wayarta ta yi ƙara, ɗagawa ta yi kafin ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, gani nan zuwa. Tuƙi take kamar mahaukaciya har ta iso ɗakin da Aliyu ke kwance cikin jini. Wajen shi ta nufa, ganin shi a cikin wannan yanayin ya sa ta fashe da kuka. Murmushi yayi ya ce, Aisha, na so na yi rayuwa tare da ke mai tsayi, amma Allah bai nufa ba. A duk iya zamanmu ban taɓa samun ki da wani abu marar kyau ba. Na riga na yi sha'awar ki zama uwa ga su Saffa, amma hakan bata samu ba. Aisha, zan tafi, ga amanar yarana na baki, domin a yanzu a kaf duniya ba su da wanda ya fi ki. Kin zama uwa kuma kin zama uba a gare su. Kuka nake sosai, ga tausayin halin da Aliyu ke ciki, ga kuma wannan nauyin da yake so ya ɗaura mini. Shiru na yi domin na kasa ɗaukar wannan alkawarin har aminin shi ya shigo ɗakin. Waje na fita na bar su a ɗakin, can sai gashi ya fito da wata wasiƙa, ya bani ya ce gashi in ji Aliyu. Share hawaye ya yi kafin ya ce ya riga mu gidan gaskiya. Zubewa na yi a ƙasa na fashe da kuka marar sauti. Na ce Allah ya ji kanka Aliyu, Allah ya sa ka huta. Zan cika maka burinka insha Allah. Bayan sati ɗaya, sosai mutuwar Aliyu ta taɓa ni, domin a ɗan lokacin da muka zauna da Aliyu ba ƙaramar shaƙuwa muka yi da shi ba. Saboda Aliyu mutum ne mai sauƙin kai, mai addini, Mai son kyautatawa wanda yake mu'amala da shi. Bayan sadakar uku da rasuwar Aliyu, na tattaro yaran gaba ɗaya na dawo da su wajena. Muna zaune da su a gidan Ummi. Har lokacin ban samu ƙwarin gwiwar karanta takardar da abokin Aliyu ya bani ba, amma yau na yi niyyar zan karanta ta, ko don sanin makomar rayuwar yaran. Sanin abin da zai je ya dawo idan na karanta takardar ni kaɗai, ya sa ban karanta ta a ɗaki ba. Sai bayan mun gama dinner, yaran gaba ɗaya sun tashi sun tafi ɗakinsu, suna wasa, na bawa Mujahid takarda na ce, "Auta, amshi dan Allah ka karanta mini wannan wasiƙar, kuma ka karanta yadda kowa zai ji." Har Ummi tana mana dariya, tana cewa, "Wasiƙar me ta ƙunsa da ba za ki karanta da kanki ba sai wani ya karanta miki ita?" Na ce, "Ummi, ki bar shi ya yi aikin, saboda shi ne ƙarami, shi ya dace ya yi duk abin da nake so." Ya ce min, "Mami, zan fasa karanta takardar fa." Na ce, "Yi haƙuri autar Ummi, ka karanta takardar." Ga abin da wasiƙar ta ƙunsa. Assalamu alaikum Aisha, haƙiƙa kin kasance mace ta gari, ina alfahari da ke. Duk inda na kasance zan iya buga ƙirji akan tarbiyyar da iyayenki suka yi miki. Haƙiƙa, kamar yadda na faɗa miki, na baki amanar yarana, ki zame musu uwa, ki zame musu uba, saboda ni bani da kowa, ni maraya ne. Hasali ma ban san waye dangina ba, a bisa wannan dalili ne na samu matsala da iyayen Khadija, mahaifiyarsu Saffa. Lokacin da na je batun neman aurenta, suka ce ba za su ba da ‘yarsu ga ɗan tsintuwa ba. Kasancewar tun muna university muke soyayya da Khadija, mun yi wata shakuwa irin wanda ɗayanmu baya iya rayuwa idan ba tare da ɗayan ba. Akan wannan dalilin Khadija ta bijire wa iyayenta, akan ita ba za ta auri wani idan ba ni ba. Ranar ɗaurin aurenmu, a ranar mahaifinta ya yi ikirarin cire ta daga cikin ‘ya'yansa, ya ce kar ta kuskura ta ƙara saka ƙafafuwanta a cikin gidan shi. Haka muka yi zamanmu cikin farin ciki da ƙaunar junanmu ni da Khadija, har ta haifi Saffa. To bayan haihuwar Saffa, kullum cikin rashin lafiya Khadija take. Asibiti muke zuwa koyaushe saboda tana fama da matsanancin ciwo. Lokacin da take da cikin Marwan, na yi ƙoƙarin ganin sun shirya ita da iyayenta, amma abun ya citira. Har mahaifinta yana ikirarin ko da mutuwa ya yi, kar ta zo kan gawar shi. A haka Saffa take rayuwarta, ba tare da ta san dangin mahaifiyarta ko ta san dangin mahaifinta ba. Dangi kaɗai wanda ta sani daga ni sai mahaifiyarta. Ranar haihuwar Marwan, a ranar Khadija ta rasu. Bayan rasuwarta na kasance gata ga ‘ya'yana. Ban yi ƙoƙarin ƙara aure ba, don ban samu mace ta gari wacce nake tunanin za ta iya kula min da yarana, marayun Allah ba. Na yi ƙoƙarin damƙa amanarsu ga dangin mahaifiyarsu, amma suka ce ba sa son ganin jinin Khadija. Bayan lokacin Allah ya ƙara azurta ni na samu ɗaukaka sosai, saboda haka na samu ƙwarin gwiwar ɗaukar wa yarana mai reno wadda za ta kula da su, wata tsohuwar mata. Bayan lokaci sai na lura da matar tana ƙoƙarin halaka yaran a bisa umarnin mahaifin Khadija. Da yake bani da wata ƙwaƙƙwarar hujja, shi yasa ban maka su a kotu ba. A yanzu haka mahaifinta ne ya yi ƙoƙarin halaka ni, domin ya riga ya san idan bana doron duniya, to tabbas babu wanda shari'a za ta ba riƙonsu sai shi, to kuwa dukiyata ta koma gare su. Za su yi ƙoƙarin kai ki gaban alƙali, amma kar ki damu, Barista Faisal zai kare ki daga duk wani sharrinsu. Sannan na wakilta shi zai haɗa ku da document na ƙadarorin yaran zai kawo miki. Ki riƙe mini su da amana, na bar ki lafiya, daga mai ƙaunarki Aliyu Haidar. Shiru muka yi, babu wanda ya samu ƙwarin gwiwar magana. Can na ce, "Ummi, mai kike tunani?" Shiru Ummi ta yi kafin kuma ta ce, "Haƙiƙa fatan mamaci abin cikawa ne mami. So, ni kawai sai nake ganin gwara ki riƙe yaran nan, kuma ma, ai ɗa na kowa ne." Ni ma tunanin da nake kenan ai. Haka dai familin Alhaji Salman suka yarda da riƙe yaran tsakani da Allah har zuwa girmansu. Jawad kam kullum cikin fata da addu'ar mami ta dawo gidan shi yake. A yau ya yanke shawarar zai je tunkari mami da maganar, tunda ya san Allah mai jin roƙon bawan shi ne. Bayan ya iso gidan da sallama, suka gaisa da Ummi, Suhail ya ruga ya rungume ‘yar kakar tasu. Ummi ta ce, "Jawad, kai ɗin ma damunka ya yi ko?" "A'a Ummi, kawai dai cewa ne bari na kawo shi ya ganku, kuma ina so mami ta koma ɗakinta ne." Ummi bata ce komai ba, sai waje da ta bashi ta ce ya zauna tana zuwa. Ɗakina ta nufa, inda ta iske ni kwance, Saffa na so mini kai wai kitso za ta yi mini. "Safara'u, me kike haka?" "Kai mami, Saffa ne sunan ba Safara'u ba, kuma ba ke ce kika hana na yi miki kitso ba, to mami ta bani na yi mata." "An ce miki da gashi na da na uwarku iri ɗaya ne? Tashi ki je kicin ki kai wa baƙo drinks." Tashi Saffa ta yi ta nufi kicin ɗin. Ita kuwa Ummi ta zauna a bakin gadon, ta ce, "Aisha?"
Saurin ɗago da kaina ne na ce, "Na'am Ummi." Gyara zama ta yi sannan ta ce, "Jawad na falo, ya zo ba da haƙuri ne. Kamar yadda tun lokacin da muke da haƙƙin zaɓar miki miji ba mu yi ba, to yanzu ma babu wanda zai matsa miki. Ki yi tunani, idan kin ga ya dace ki koma gidan mijinki, zan ji daɗi sosai, idan kuma ba haka ba Allah ya baki nagari." Ɗan shiru ne kafin na ce, "To Ummi, na gode." Ficewa ta yi a ɗakin, ni kuma hijab ɗina na ɗauka na bar ɗakin zuwa falo. A zaune na tarar da shi sai hira suke sha abinsu, shi da Suhail da Saffa. Ina zuwa na ce, "Suhail yaron daɗi." Da sauri ya taso ya rungume momin tashi, ya ce, "Momi." "Na'am, ina su Malika?" "Sun yi tafiya ai." Shiru na ina tunanin ina suka je kuma, kafin na ce, "Saffa, ku je ki kai shi wajen Marwan." Fita suka yi daga falo kafin na ce wa Jawad sannu da zuwa. Daga wannan ban sake magana ba, sai shi ya yi ƙarfin halin cewa, "Mami, a karon farko bayan dogon lokacin da na ɗauka ina cutar da ke a bisa laifin da baki aikata ba." Nan ya kwashe komai, duk abin da ya faru ya faɗa mini kafin. "Amma Jawad, ka fi kowa sanin wace ce ni da duk abin da zan iya yi." Katse ni ya yi da sauri kafin ya sauko kan gwiwar shi, ya fashe da kuka ya ce, "Na san na yi laifi Aisha, amma don Allah ki haƙuri ki yafe mini, ba zan ƙara aikata irin wannan ba." Shiru na yi mishi, duk da tausayin shi ya ɗarsu a zuciyata. Da ƙyar na ce, "Tashi hubbi, na yafe ma, Allah ya yafe mana zunubanmu." Share hawaye ya yi kafin ya fara bani labari. Sosai muka shirya kamar wani abu bai taɓa shiga tsakaninmu ba. Bayan wata ɗaya aka mai da aurenmu, na kwashi yarana muka koma gidan Jawad, har da su Saffa, domin kuwa Jawad ɗin ma ya amince zai riƙe su. Rayuwa mai daɗi da ban sha'awa muke a gidan, kullum cikin farin ciki da ƙaunar juna. Idan ba an faɗa maka ba, kai ka yi tunanin yaran ciki ɗaya suka fito. Larai ma ta zo har gidan neman yafiya na sosai ta bani tausayi. Jawad arziki ya ci uban na da, sosai ya zama alhaji. Ni kan ban ajiye aikina ba, domin gaba ɗaya yanzu ni ke kula da kamfanin Mujahid, shi Abbi ya bashi wani. Anti Jadida da yaranta duk suna cikin ƙoshin lafiya, Kausar matar yaya Sadiq ma ta haihu. Rayuwarmu abin sha'awa, soyayyar Jawad da Mami ta dawo kamar ta farko, bayan duk haƙurin da na ɗauki lokaci ina yi. Tammat bihamdillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan muka zo ƙarshen wannan littafi mai suna Tura Ta Kai Bango. Ina fatan wannan littafi ya nishaɗantar da ku, ya wa'azantar da ku, ya kuma ilmantar da ku. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a littafi na gaba. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a ko da yaushe, Mutta.